A labaran na wannan lokaci za ku ji cewar sama da mutane 10,000 ne 'yan ta'adda suka kashe a arewacin Najeriya. Haka kuma za ku ji cewar jam'iyyar APC ta bayyana cewa babu wani tsohon shugaban ƙasa da ya kama kafar shugaba mai ci Bola Ahmed Tinubu wajen aiwatar da ayyukan raya ƙasa. Daga ƙasashen ƙetare za ku ji cewar Iran ta ce sabbin takunkumin da Amurka ke barazanar ƙaƙaba mata ba zai yi wani tasiri a kanta ba. Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkamu da wannan lokaci. Kanin labaran kuka saurara, yanzu kuma bar mu je ga cikakkunsu tare da ni Aliyu Musa Aliyu. Yau muna 26 ga watan Agusta na shekara ta 2026, wanda ya yi daidai da 13 ga watan Rabiu Awal shekara ta 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Amnesty International ta bayyana cewa wato cikin shekaru biyun farko na gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu, 'yan ta'adda sun kashe fararen hula aƙalla 10,218 a jihohin Benue da Niger da jihar Katsina da Kebbi da Plateau da Sokoto da kuma jihar Zamfara. Ƙungiyar ta bayyana cewa jihar Benue kaɗai ita ce tafi yawan mutanen da masu 'yan tayar da ƙayar bayar suka kashe, sai kuma jihar Filato da ke zame mata ta biyu, inda aka kashe akalla jimillar mutane 2,630. Sanarwar da Amnesty ta fitar ta bayyana cewa shekaru fiye da 3 tun bayan da shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sha rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasa na Najeriya a shekarar 2023, kuma ya yi alkawarin ƙarfafa tsaron ƙasa. Amma matsalolin tsaro da ke ƙara taɓarɓarewa, domin a cewar ƙungiyar mahukunta sun gaza wajen kare rayukan al'umma da kuma dukiyoyinsu. Amnesty International dai a shekaru 2 na farkon mulkin Tinubu an samu ɓullar sabbin ƙungiyoyin 'yan ta'adda da ke zarfafa kai hare-haren su, ciki har da Lakurawa da ke jihohin Kebbi da Sokoto da ma waɗanda ke Kwara, yayin da wasu ɗaruruwan ƙauyuka ke fama da 'yan ta'adda a jihohi irin su Benue da Borno da Katsina da jihar Borno da kuma jihar Zamfara. Ƙungiyar ta bayyana cewa dai tsananta hare-hare na haifar da matsalar jinƙai, inda da dama dai cikin waɗannan suka rasa muhallinsu a jihar Plateau da Katsina, inda suka shaidawa Amnesty cewa dai bara wato suka yi ko kuma ta bayyana suka bayyana mata cewa dai a halin yanzu suna cikin wani mawuyacin hali domin tsira da rayuwarsu ta yau da kullum. To idan muka je labari na gaba kuwa, gwamnatin tarayyar Najeriya ta umarci da a sake duba yarjejeniyoyin baiwa kamfanonin kula da manyan hanyoyin bayar da mummunar cunkoson da ta'addabi wato hanyar Benue zuwa Asaba a baya-bayan nan. Ministan ayyuka David Umahi shine da ya bayyana haka bayan ziyarar duba hanyar, inda ya nuna rashin jin daɗinsa kan yadda kamfanonin da ke ba da aikin ke tafiyar da wannan ayyukan. Ya bayyana cewa dai gwamnati ba za ta iya kasa a gwiwa ba wajen ɗaukar matakan da suka dace kan duk wani kamfani da ayyukan sa ke jefa masu amfani da hanyoyin cikin wahala. Umahi ya kuma bayyana cewa dai ba za su yi haƙura ga matafiya da suka makale a hanyar na tsawon lokaci ba. Yana mai jaddada cewa dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya umarci ma'aikatar da ta ɗauki matakan gaggawa domin gyara hanyar da dawo da zirga-zirga yadda ya kamata. To idan muka leƙa labari na gaba shi ma dai sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC Felix Morka ya yi ikirarin cewa dai shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi aikin da babu wani zababben shugaban ƙasa a Najeriya da ya taɓa yin shi. Felix Morka dai ya yi wannan ikirarin ne a cikin tattaunawarsa da manema labarai da ya gudanar a yau a birnin tarayya Abuja, wanda ya kare manufofin tattalin arziki da shirye-shiryen kyautatawa rayuwar al'umma da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi. Sakataren yaɗa labaran na jam'iyyar APC ya kuma yi ikirarin cewa aikin da shugaba Tinubu yake shimfiɗawa a Najeriya ya fi na tsaffin shugabannin Najeriya waɗanda suka haɗar da Obasanjo da Shehu Musa 'Yar'adua da Goodluck Jonathan da kuma wato marigayi Muhammadu Buhari, wanda ya ba da misalin ci gaban da aka samu a ɓangaren tattalin arziki, wanda ya bayyana cewa ya haifar da ɗa mai idanu idan aka duba ga tattalin arzikin Najeriya. Sai dai kuma wannan bayanan nashi na zuwa ne a daidai lokacin da al'ummar tarayyar Najeriya ke ci gaba da ƙalubalantar manufofin shugaba Bola Ahmed Tinubu.
Musamman ma na janye tallafin man fetur da na karatu da kuma yunkurin da gwamnatin ke yi na janye tallafin wutar lantarki, wanda masana ke ganin dai hakan ka iya haifar da gagarumin matsala biyo bayan wadda ake fama da ita a yanzu. Cuwanan kuma wata ƙungiya mai zaman kanta a Najeriya mai suna Cibiyar CCSI tare da haɗin gwiwar ƙungiyar FCC ta haɗa wani taron tattauna da kafafen yada labarai domin ƙarfafa haɗin gwiwa wajen wayar da kan al'umma kan inganta lafiya da kuma walwalar iyalai da kuma ta'azzarar haihuwa. Taron dai, wanda ya haɗa da wakilan kafafen yada labarai da shugabannin addinai da kuma shugabannin al'umma da sauran amintattun mutane da waɗanda suke a cikin al'umma, ya mayar da hankali ne kan yadda za a yi amfani da kafafen yada labarai wajen aiki saƙonnin lafiya ga jama'a, musamman ma ga mutanen karkara. Wakiliyar mu ta ɓangaren lafiya Zubaida Abubakar Ahmad ta halarci taron, ga kuma rahoton da ta haɗa mana.
A yayin taron an bayyana cewa ƙungiyar FCC za ta fito da hanyoyin da suka dace da addini da al'adun jama'a domin taimakawa wajen samar da sauyi mai kyau da fahimtar da al'umma game da lafiyar uwa da jaririnta. An kuma bayyana cewa akwai buƙatar kafafen yada labarai su ƙara mayar da hankali kan labaran da suka shafi rayuwa da lafiyar al'umma, domin wasu muhimman batutuwa da ake tattaunawa ba sa samun damar isa ga jama'a da dama. Masu shirya taron sun ce haɗin gwiwa da kafafen yada labarai zai ba wa 'yan jarida damar samun sahihan labarai al'umma da kuma ƙwararru da za su taimaka wajen samar da rahotanni masu amfani ga jama'a. Sheikh Hussaini Yakubu Rano guda ne daga cikin malaman ƙungiyar ta FCC wanda yake wayar da kan al'umma ta fuskar addini da zamantakewa, ga abin da ya shaida mana.
Wannan abin da muke so mu cimma a wannan project na FCC shine wayar da kan al'umma domin a sami inganta lafiyar iyali, musamman zuwan mata wajen awon ciki da haihuwa a asibiti, da kuma abin da ya shafi samun tazarar haihuwa a ainihin wato lokuta, domin buƙatar samun cikakkiyar abin da ya shafi lafiyar ita uwa da kuma jaririnta. Saboda haka wannan abubuwa ne wanda yake ana ta ƙoƙari a kai domin wayar da kan al'umma, domin ana sa a rage mace-mace da ake samu wajen haihuwa da kuma ƙananan yara wanda suke ƙasa da shekaru 5 a duniya. Wannan shine babban abin da ake ƙoƙari a yi don wayar da kan al'umma a sami cikakkiyar, domin in ba a sami lafiya cikakkiya ba, to ba za a sami ci gaba a cikin kowace al'umma.
Haka kuma taron ya samar da wakilan gidajen rediyo da talabijin, jaridu da kafafen sada zumunta wajen tattauna hanyoyin da za su iya yin aiki tare da ƙungiyar ta FCC wajen yada saƙonni da suka shafi lafiyar uwa da jaririnta, inganta lafiya da walwalar iyali da kuma tazarar haihuwa. A ƙarshe mahalarta sun jaddada muhimmancin ci gaba da wannan haɗin gwiwa domin tabbatar da cewa muryoyin al'umma da muhimman bayanai da suka shafi lafiya sun isa ga mafi yawan jama'a, tare da taimakawa wajen inganta rayuwar iyali da samar da sauyi mai ɗorewa a cikin al'umma. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa daga Kano a Najeriya.
Cewa labari na gaba kuwa, gwamnatin tarayyar Najeriya ta bayyana cewa wasu ƙarin 'yan ƙasar guda 65 ne dai za su koma gida daga ƙasar Afirka ta Kudu a yau Laraba, inda ake sa ran dai za su tashi daga filin jirgi na OR Tambo da ke Johannesburg zuwa jihar Lagos. Ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta bayyana cewa wasu mutane masu zaman kansu ne suka ɗauki nauyin wannan tafiyar, kuma ana sa ran dai jirgin zai tashi da misalin ƙarfe 3:30 na rana a agogon Afirka ta Kudu, sannan kuma ya isa filin jirgi na Murtala Muhammad da ke jihar Lagos da yamma. Matakin na zuwa ne dai a yayin da ake ci gaba da nuna damuwa kan kyamar bakin da kuma hare-haren da ake kai musu da kuma tashin hankalin da ke haifarwa a yankin ƙasar ta Afirka ta Kudu. A baya dai gwamnatin tarayyar Najeriya ta kwashe fiye da 'yan ƙasar 1,400 daga ƙasar ta Afirka ta Kudu a lokacin da aka samu makamancin irin waɗannan rikice-rikice. To da muka leƙa rahoto na gaba kuwa, ƙungiyoyin manyan dillalan man fetur na Najeriya da takwararta masu sayar da man fetur a gidajen mai sun yi watsi da alkawarin da ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ADC Alhaji Atiku Abubakar ya yi na dawo da tallafin man fetur.
Mai magana da yawun ƙungiyar dillalan man fetur ta IPMAN, wato Chinedu Okadike, da kuma shugaban ƙungiyar masu sayar da man fetur Billy Gillis Harry su ne dai suka yi watsi da wannan alkawarin a cikin wata sanarwa da manema labarai wanda suka fitar. A wato Okadike da Gillis Harry sun bayyana cewa dai wannan alkawarin na Atiku zai mayar da hannun agogo baya wajen ci gaban da aka samu a ɓangaren samar da man fetur a Najeriya. Haka kuma sun bayyana cewa dai maimakon dawo da tallafin mai, kamata ya yi dai ya mayar da hankali wajen gyara mutanen da ake da su a ƙasar. Haka kuma shugabannin guda biyu sun bayyana cewa dai ƙalubalen da ƙasar ke fuskanta a masana'antar man fetur a Najeriya shine rashin gyara matatun man fetur, amma ba dawo da tallafin man fetur ba. To idan muka leƙa daga ɓangaren addini kuwa, an jaddada muhimmancin koyi da koyarwa da sunnar shugabanni, wato shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyadi Malam Muhammad Sheikh Tijjani shi ne dai ya bayyana haka yayin da ake gudanar da bikin tunawa da ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda ya bayyana cewa dai al'umma kamata ya yi da su dinga yin koyi da kuma su yi amfani da wannan lokacin wajen gudanar da addu'o'i, musamman ma wajen ganin cewa sun jaddada wato sanya ƙasar a cikin addu'o'insu na yau da kullum. Abokiyar aikinmu Abasiya Musa Adam ta haɗa mana rahoto, ga kuma ci gaban shi.
Wannan maulidi dai ya kasance taro na 89 da ake gudanarwa.
Alhamdulillah, yau babbar rana ce abin da ke gudana maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da ke an waye gari yanzu yau 12 ga watan Rabi'i, jiya ne 11, an yi zauna an kwana domin maulidi wanda yake dukkan inda mumini yake yana cikin farin ciki, ba don komai ba saboda irin wannan ranar aka haifi shugabanmu, shugaban halitta baki ɗaya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gashi an kwana ana karatu, ana yabannin manzo Allah, an karanta sirar manzo Allah, an faɗi tarihin manzo Allah, an faɗi tarihin haihuwarsa da yadda aka haife shi, da yadda aka yi ciki da shi, aka haife shi, aka shayar da shi. Duk ana cikin farin ciki, wanda duk inda yake, wanda mumini yake zuciyarsa bata mutu ba, to yana cikin farin ciki.
A nasa saƙon ga mahalarta taron, musamman matasa, shugaban kwamitin matasa da shirye-shirye tare da kwamitin tsaro, Alhaji Muktar Nasidi Mai Tasa, ya yi kira ga matasa da su mayar da hankali wajen neman ilimi da inganta tarbiyyarsu.
To, babban kira da za mu yi ga matasa, matasa su faɗaka, su koma su yi karatu, su san inda suka dosa, musamman a wannan zamani. Saboda a wannan zamani in dai baka yi karatu mai da hankali a wajen karatu ba, to imanin ka ma za ka rasa shi. Saboda Allah ya kawo wani zamani na fitintunu da ake ciki, to fitinar ba ta yaƙi ba. Fitinar da muke ciki ta fi ta yaƙi, ta fi ta wannan sace-sacen da ake ciki. Fitinar da za a dinga yi ana taɓa janibin manzo Allah, ana taɓa iyayensa, ana faɗar wasu darajoji na annabi ba su kai ba da sauransu. To babu wata fitina da ta kai wannan a duniya. Sai dai fatan Allah ya tserar da mu, Allah kuma ya ƙare mana jagora. Kuma muna kira ga al'ummar musulmi mu koma kan tafarki na gaskiya, mu ɗanfare ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi shine ƙofa Allah, duk wani abu na Allah Annabi ne ke ba da shi. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Habibullahi. Komai na duniya da ka gani Allah ya yi ne saboda Annabi. Ya kamata 'yan uwa su faɗaka akan wannan abu, a tattara mu mai da komai namu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
A ƙarshen taron an tabbatar da karatun haihuwa da sauran karatuttukan maulidi daban-daban da nuna farin ciki da ƙaunar annabin rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma an gudanar da rabon abinci da abin sha ga mahalatta a matsayin wani ɓangare na nuna farin ciki da murnar zagayowar ranar haihuwar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abasiya Musa Adam a labaran Muhasa daga Kano, Najeriya.
A nan kuma gwamnatin jihar Kano ta ayyana ranar Talata 1 ga watan Satumba na shekara ta 2026 a matsayin ranar hutu domin baiwa mazauna jihar damar murnar bikin wato Takutaha, wani bikin addini na gargajiya da ake gudanarwa duk shekara a faɗin jihar. An bayyana hakan ne dai a cikin wata sanarwa da babban sakataren hukumar ma'aikatar Abba, wato A Dan Guguwa, wanda ya sanya wa hannu a madadin shugaban ma'aikata. A cewar sanarwar dai, ranar ta yi daidai da 19 ga watan Rabiu Awwal na shekara ta 1448 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kuma Gwamna Abba Kabir Yusuf ne ya amince da ita. Gwamnatin ta bayyana Takutaha a matsayin muhimmiyar dama ta addini wadda ke da zurfin ma'ana da kuma wato ruhaniya da al'ada ga kuma al'ummar jihar Kano. Haka kuma ta buƙaci ma'aikatan gwamnati da su yi amfani da wannan dama wajen yin addu'o'i da tunani, musamman domin neman albarkar Allah domin ci gaba da samun zaman lafiya a faɗin jihar da haɗin kai da kwanciyar hankali da wadata a faɗin jihar da ma Najeriya baki ɗaya. Sanarwar ta umarci shugabannin ma'aikatan da hukumomi da su tabbatar da sun bi wannan umarni da ta basu. A nan kuma yau ne ake bikin ranar Hausa ta duniya, wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa ta ware wannan rana ne domin duba gudunmuwar da Hausa ta bayar wajen ci gaban al'umma. A wajen da kuma a jawabinsa a wajen wannan taro kan wannan rana, shugaban zauren Hausa na Najeriya Dr. Ibrahim Garba Shatima ya bayyana gamsuwar shi kan yadda yaren Hausa ke ci gaba da bunƙasa da kuma irin gudunmuwar da ke bayarwa wajen bunƙasa al'umma.
Duk shekara wannan zaure namu da yake turaku uku suka kafa shi, malamai iri na a jami'o'i, kwalejojin ilimi da makarantun sakandare da ɗalibanmu da kuma masu sha'awar Hausa su suka kafa wannan ƙungiya. Mun mata rijista, kuma ƙungiya ce da duk shekara muna iya ƙoƙarinmu wajen nemo wani batu da ya shafi al'umma mu yi magana a kai. A bana mun ɗauki abin da ya shafi matsalar tsaro, muka kalle shi ta ɓangaren adabi na Bahaushe, cewa yaya Bahaushe da adabinsa yake kallon tsaro. Don haka aka gabatar da takarda akan ɗaya daga cikin waƙoƙi da aka yi akan tsaro wanda Shehu Alƙanci, sannan kuma aka kalli tsaron nan ta ɓangaren al'adun Hausawa, zamantakewa, sannan kuma aka kalli tsaron nan ta ɓangaren ainihin gargajiyar Bahaushe. Tubala uku nan da su ne aka yi mayyaze abin da ya shafi tsaro. Kuma abin da ya sa muka ɗau tsaro, kowa ya sani yanzu gidan kowa akwai matsalar tsaron nan. Ka fito an ƙwace waya, ka yi aike an ƙwace kuɗi, ka tafi daga Kano zuwa kaza an tare ka, kana gida an kawo wa wasu an kama ku. Dukkanin waɗannan matsaloli ne da ya kamata a ce mu yi waiwaye mu ga shin mu a matsayinmu na Hausawa ko Bahaushe ba shi da dabarun kariya? To waɗannan dabarun kariyan muka tattauna a kai, kuma maƙalu uku da aka gabatar, malamai da suka gabatar da maƙalu uku akan wannan magana suka yi. Don haka kamar yadda kake faɗe, ƙadangaren bakin tulu ne, a karshi a kashe tulu, a bar shi ya shiga ya ɓata ruwa. Masu laifin nan, masu hana mu tsaron nan, masu hana mu baccin nan, masu ƙwace wayan nan, dukkaninsu 'ya'yanmu ne, ƙannenmu ne, surukanmu ne, jikokinmu ne. Ya za mu yi mai maganinsu? Don haka waɗannan takardu sun ba da hanyoyi da za a bi domin a samu warware wannan matsala. Kamar yadda na faɗa a jawabina, a fitar da a'i daga rogo, ma'ana mu samu lokaci da za a ce yau jami'an tsaron da muke da su, sojoji, 'yan sanda, DSS, neighborhood, vigilante, su yi amfani da dabarun nan da aka faɗa wajen samar da tsaron nan. Zai yiwu yadda ya kyautata rayuwa shekaru 60 baya, a yau za a iya gyara wannan imana amfani nan da shekaru 100 masu zuwa.
Cewa wani labari makamancin wannan kuma dangane da wato bukukuwan ranar ta Hausa ta duniya, inda gidan talabijin da rediyo na Mahasa ya ji ra'ayoyin al'umma game da wannan rana ta Hausa, wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware ranar 26 ga watan Agusta na kowace shekara domin tunawa da irin gudunmuwar da yaren Hausa ke bayarwa.
Al'adar Hausa gaskiya ni al'adarmu ta Hausa tana burge ni, sannan kuma Hausa kanta, ita kanta Hausa tana burge ni sakamakon cewa ni Bahaushe ne, gaba da baya ni Bahaushe ne, saboda ni Hausa ita ce ya ne yare na na duniya, hi kawai na iya. Saboda haka dole Hausa ta burge ni, tana burge ni kuma ina alfahari da ita a koda wane lokaci, a duk inda na je kuma a duk wani hali nake ina alfahari da Hausa sakamakon cewar ita na taso nake yi kuma ita ce yare na, ita na sani.
Alhamdulillah, ni dai gaskiya ina matuƙar farin ciki da alfahari da godiya ga Allah da ya sanya ni a cikin yaren Hausa. Kuma wannan yare ina alfahari da shi a matsayin shi ne yare na na mahaifiyata da na gada kaka da kakanni. Kuma ina jin daɗin shi da na fito a cikinsa.
Ke al'adar Hausa da tafi burge ni ita ce in ga ana biki na suna ko aure, in ga mata iyayenmu da ƙannenmu sun tsaya a cikin gida, sun ɗauko ɗan ƙwarya sun zuba ruwa da Shantu a ciki da ɗan ƙoƙo haka ana kiɗa. Maimakon a fito waje a yi ta irin wannan kiɗan na bagala ko DJ, haka ya fi muhimmanci, to iya burge ni.
To wani alfahari kake da yarenka na Hausa?
Kai sosai kuwa. Ina alfahari da yaren Hausa da kuma ni kasancewa ta Bahaushe. Ni a guna ni ne na ɗaya, lamba ɗaya, ba ma a Najeriya ba, Afirka ni ne number one. Shiyasa ake jin haushi na, ake ƙyashi da kuma kishi da ni. Ina alfahari da yaren Hausa da kuma al'adar Hausawa. Mu ne the best.
Daga ɓangaren lafiya kuwa, akalla yara guda 50 ne suka mutu sakamakon barkewar cutar mashako wato diphtheria a jihar Kano da ke arewa maso yammacin Najeriya. Mahukunta jihar Kano dai sun bayyana cewa cutar ta bazu zuwa ƙananan hukumomi guda shida, lamarin da ya ƙara haddasa damuwa a kan ɓangaren lafiya. Haka kuma sun buƙaci hukumomin yankunan da abin ya shafa da su tura ƙarin ma'aikatan lafiya tare da ɗaukar matakan gaggawa domin daƙile yaɗuwar wannan cuta, musamman a wuraren da ke da haɗari. Diphtheria cuta ce dai mai saurin yaɗuwa a cikin al'umma wadda ƙwayoyinta ke haifarwa, kuma tana iya jawo mummunar rashin lafiya har ma da mutuwa a wasu lokutan, musamman ma ga yara ƙanana da kuma ma waɗanda ba su samu rigakafi ba. Labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin da rediyo na Muhasa. Za ku iya kallon labaranmu da sauran shirye-shiryenmu ta adireshin mu na intanet a www.muhasatvr.ng. Haka kuma za ku iya kallon mu a shafukanmu na sada zumunta na Facebook, Instagram da X @MuhasaTVR, ko kuma ku je Play Store domin sauke manhajar mu ta Muhasa domin kallon mu a dukkanin inda kuke a faɗin duniya cikin sa'o'i 24. A dakace mu. Tumadala, barkamu da dawowa. Yanzu kuma labaran zai daura daga wasu ƙasashe na nahiyar Afirka har ma da nahiyar Turai, inda shugaban cibiyar kula da cututtuka ta Afirka wato Africa CDC, Dr. Jean Kaseya, tare da shugabannin ƙasashen Burundi da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da Uganda, suka yi kira ga ƙasashen duniya da su ƙara tallafin kuɗi domin daƙile yaɗuwar cutar Ebola. A wata makala da suka wallafa tare, shugabannin guda wato waɗannan adadi sun bayyana cewa dai kamata ya yi gudunmuwar kuɗaɗe ta yi daidai da saurin yaɗuwar cutar, wadda za ta kashe fiye da akalla mutane 2,600 tare da kuma sama da mutane 5,500 a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Haka kuma sun bayyana cewa dai jinkirin samar da kuɗaɗe na iya hana kaiwa ga magani ga kayan kariya ga masu aikin lafiya waɗanda suke ƙoƙarin daƙile wannan cuta. Haka kuma sun buƙaci masu ba da tallafi da su cika alkawarin da suka ɗauka, waɗanda adadinsu ya kai kusan dala biliyan 1.3, domin ƙarfafa matakan da ake ɗauka na yaƙi da wannan cuta, musamman a yankin na nahiyar Afirka. To daga ɓangaren Gabas ta Tsakiya, shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya bayyana cewa sabbin takunkuman da Amurka take ikirarin ƙaƙabawa ƙasar ba za su yi wani sauyin komai ba ga ƙasar kan matakan da take ci gaba da ɗauka. Ya bayyana cewa dai takunkuman ba za su yi tasiri ba. Da yake jawabi a birnin wato Tehran, Mas'ud ya bayyana cewa Amurka ba za ta cimma komai ba da wannan sabbin takunkuman da take ƙoƙarin sanyawa ƙasarsa. Yayin bayanin cewa dai takunkuman baya da wani tasiri wanda Amurka ke ƙoƙarin ƙaƙabawa Iran. Yana mai cewa dai waɗannan ba zai hana wato Iran ci gaba da ɗaukan matakan da take ci gaba da ɗauka ba. Iran dai na ci gaba da wato nuna ikonta kan mashigar ruwa ta Hormuz, al'amarin da ke ci gaba da tayar da hankali ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, yayin da a ɓangare guda kuwa ke ci gaba da haifar da wato matsala na makamashi da kuma tsadar shi a faɗin duniya. To madalla, da wannan ne muka kawo muku ƙarshen labaran namu na wannan lokaci, sai dai kafin mai sallama da ku ga bitar muhimman kaninsu da kuka cikin da fari. Da fari dai kun ji cewar sama da mutane 10,000 ne 'yan ta'adda suka kashe a arewacin Najeriya, kamar yadda wato ƙungiyar Amnesty International ta rawaito a wani rahoton ta da ta ke samarwa na shekara-shekara. Haka kuma daga ɓangaren siyasa kun ji cewar jam'iyyar APC ta bayyana cewa babu wani tsohon shugaban ƙasa da ya samar da wato makamancin abin da shugaban Najeriya mai ci na yanzu Bola Ahmad Tinubu ya aiwatar wajen raya ƙasar. Daga ƙasashen ƙetare kuwa kun ji cewar Iran ta bayyana cewa sabbin takunkuman da Amurka ke ƙoƙarin ƙaƙaba mata ba za su yi wani tasiri ba ko kuma hana ta ci gaba da ɗaukan matakan da take ɗauka.
Iyakacin abin da ya sauka kenan. Sunana Ali Musa Aliyu, nake cewa mu kasance da ku lafiya.